Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Bahijja na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halima nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Baba Lado ya zo ce ana sallama da Bahijja, ya ce kuma Bilal ne. Inda ta tayi cikin murna ta kama hannun Sumai ta ce ta raka ta. Suka fita daga falon, inda Mujahid ya tashi yana tsaki. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Suna fita ɓangaren Momi suka zarce, drinks da snacks suka samu. A 'yan mata, ina zuwa haka da kayan makulashi? Momi ke tambayar su sanda take fitowa daga ɗakinta. Tarar Sumayya ta ce, "Momi, sirikinki ne ya zo, za mu kai masa." Ta yi magana cikin kallon Bahijja. Da sauri Bahijja ta fice tana dariya. Sumayya ta bayanta tana faɗin, "Ki tsaya mana ki wa Momi rashin kunyar da kika yi wa Umma. Ba wai ki wuce kina so sakai ba kamar mai kunya. Alhalin ta ƙarya ce." Idin na ji ƙaryar ce iya sharri kamar 'yar jarida. Mantawa kika yi, na fi 'yar jarida ma. Sun same shi zaune yana latsa wayarsa, jin sallama su yasa ya dago yana amsawa, fuskarsa ɗauke da murmushi. A kunyace Bahijja ta karasa tana noke fuska. Sumayya ce ta ce, "Barka da zuwa yaya Bilal, ya hanya?" "Barka ka dai." Ita ma Bahijja ta mishi ya ce, "Yauwa my princess. Da fatan na same ku lafiya." "Lafiya lau." Juyawa ta yi ta harari Sumayya. Ita ma Sumayya sun kuyar da kai ta tana motsa baki. Bahijja ce ta ce, "Ga aminiya ta nan kuma ‘yar uwata Sumayya." "Masha Allah Sumayya, karatu?" A taƙaice ta amsa da lafiya. Jinjina kai ya ce, "Da kyau." Suka zauna, Bahijja ta zuba mishi drink ya ɗauka ya kurɓa, ya lumshe ido ya ce, "Na gode sweet heart." Murmushi ta saki tana ƙara mishi kallo a fakaice. Sanye yake cikin kaftan ɗinkin zamani ruwan hanta. Abinka da ɗan fillo kuma farin mutum sai ya yi matuƙar kyau. Kayan ya amshi jikinsa. A hankali ta saki ajiyar zuciya, suka haɗa ido da Sumayya. Ta taɓe baki tare da miƙewa tsaye. "To bari na shiga daga ciki." "Okay, godiya nake ƙanwar mu. Ki miƙa min gaisuwa ta wurin su Umma kafin na shigo." "Shikenan, za su ji, amma ni yaya ku ce ba ƙanwa ba, domin na girme ta da wata 3." "Wa kika girma? Mai kunyar ƙarya." Duka Bahijja ta kawo mata ta goce tare da ficewa tana dariya. Zuwa can ta dawo. "Saraki sai gani na biyu ko?" Murmushi ya tukunna ya amsa, "To shikenan aminiyar mu." "A'a, wannan kan ya fi da kira ni wata ƙanwar mu." Jinjina kai yana kallon Bahijja. Tafe baki Sumayya ta tare da karkadawa Bahijja yatsu. Harara ta bi yatsun da shi saboda yanda ta karɓi Bilal cikin sakin fuska. Dawowa ya kujerar da ke facing ɗinta ya zauna yana ƙare mata kallo. Sosai ya ga ta yi masa girma da tsawo tare da haske. Gashi ta koma cikakkiyar 'yar birni. Suna haɗa ido ta turo baki. "Kun me na yi kuma? Wannan kallon ne ya yi yawa," ta ambata kanta a sunkuye. Sosa kai yayi ya ce, "Shikenan, an yi wani wani kenan. Na me fa?" "Babu," ya amsa cikin da dariya. "Ni fa kallon ki nake yi, kin canja wallahi. Kin girma sosai, kin zama kuma 'yar birni." "Na canja kuma?" Ya ce, "I mana." Cewa ta yi, "Ina Maryam da Nana?" ta ambata saboda son kautar da zancen nashi. Maryam na Zaria, Nana kuma rabona da ita tun gina can. Ido ta zare, "Ashe ba daga can kake ba?" "Eh, gaskiya na daɗe rabona da gida. Ina ga kin taho da kwana 5 ni ma na baro garin, kuma har yanzu ban koma ba." "Ayya, ya karatun?" "Alhamdulillah, ya naki?" "Alhamdulillah." Sun sha hira sosai har aka gama lunch. Sumayya ta kawo mishi ya godiya. Ciki ta koma don ya ci abincin. "Wallahi sister, guy ɗin can ya haɗu, amma san ba ku dace ba." Sumayya ta ce tana ɓata rai, "Kamar ya ba mu dace ba?" Kai tsaye ta amsa, ya fiye siranta da magana kamar aku. Sai ka ce ba jinin sarauta ba, waɗanda aka san su da muskilanci. Kai, Allah ya Mujahid ya fi shi komai. A kubule Bahijja ta ɗago mata hannu. Wani abinci ne mai irin wannan sunan? Wa ba?
Mujahid mana, ta ambata a daƙile cikin ɓata rai. Kallonta kawai Sumayya ta idan ta kasa cewa komai saboda haushi. Wato ma yayan nata ne abinci ko abin sha. Ta ci gaba, kuma wallahi ki kiyaye ni akan kira min Habibi da mara aji, domin ina son sa matuƙa, dan shi ɗin jigo ne a rayuwata. Ya sa ni dariya sanda hakan ya ƙaurace wa fuskata. Ya kula da karatuna wanda ya kai ni zamowa hazika ta kowane fanni a cikin karkarar. Kin ga kenan ya taka rawar gani a rayuwar Bahijja. Sannan zancen rashin dacewar mu bai taso ba, sai dai a ce ya cancanci in so shi. Lalle ya zama wani haske a rayuwarki sister, Allah ya bar ku tare. Amin. Sai da ya shiga ya gaishe da su Umma, sannan ta tako masa. Suna tsaye a bakin gate Bashir ya fito. Cikin fara'a suka yi musabaha suka gaisa cike da mutunci. Yaya Bashir, wannan shine Yaya Bilal. Sannan ta dubi Yaya Bilal, wannan shine yayana. Ba sai kin faɗa ba Queen, na ga kama, ya faɗa cike da murmushi. Yayanmu, ya aiki? Alhamdulillah, ya naka? Lafiya lau. Masha Allah, suka ƙara yin musabaha sannan Bashir ya fice. Har bakin titi ta tako masa, suna tafiya suna hira kamar kar su rabu. A hankali motar ta dawo baya, saitinsu ta tsaya, suka dubi motar da kallo. A take Bahijja ta gano mamallakin motar. Aiko ta haɗe rai tana hararar motar. Bilal ya bi fuskarta da kallo, zuwa can Mujahid ya zuge gilas ya leko da kai fuska a murtuke. Ke me kike yi a nan? Ya ce da ita. Kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta ce ya Bilal na ta koma saboda ya samu abin hawa. Sai da ya ƙara wa Bilal kallo sannan ya ce, to ki maza ki koma gida kafin Abba ya dawo, domin yana dab da dawowa. A sanyaye ta ce mishi to. Ficewa ya yi ta ce, ya Mujahid, ka ɗan sauke shi a biyu ke please. Jim ya yi sannan ya ce okay, bismillah, ya buɗe masa ƙofar gefensa. No bashi, na gode, ba can na nufa ba. Bilal ya furta cike da murmushi. Bahijja za ta yi magana ya riga ta. Sweetie, da gaske ba can zan koma ba. Kai da gyaɗa ta motsa yatsunta suka ba da sauti, sannan ta kalli ya Mujahid wanda ya cika dam. Ya tafi abinka, ka ji ma ba can za shi ba. Wani kallo ya watsa mata, ta langabe kai cikin maraice fuska tana shirin yin magana ya fusgi motar a guje ya bar gurin. Bilal ya dubi motar da kallo ya ja siririn tsaki. Waye wannan guy ɗin iyi? Ya jefa mata tambayar tare da kafe ta da ido. Shine ya Mujahid, yayan Sumayya ne. Ok, amma ba su yi kama ba. Iyi, ita Abba ta ɗauko yayin da shi kuma ya biyo momi har hasken fatar. Shi dai kallonsa yake yi, shi kusan bai kwanta masa a rai ba. Saboda yanda ya ga yana wani cika kuma yana yi wa Bahijja wani irin kallo. Kasa danne tambayar sai da ya tambaye ta ya ce, menene tsakaninku? Kallon mamaki ta bi shi da shi na jin bahaguwar tambayar da ya jefo mata. Queen, ina sauraron ki. Ai ban fahimci tambayar ba ce. Shikenan, mu bar zancen kawai. Hakan ya fi kam, ta furta tana sosa bayan hannunta. Suna tsaye shiru, mai Napep ya tsaya gaban su ya shiga yana ɗaga mata hannu. Ita ma hannu ta ɗaga mai tana ƙarewa fuskar shi kallo, wanda lokaci ɗaya koma ba walwala. Sumayya ce take dukan tana kwance tana ta saraki, ki tashi mana. Kafaɗarta take duka da ta gaba ta ta ja bargon. Jin ta ta yi a takure ta taba jikinta ta ji da zafi. Ta ce, dan Allah sister, ki mayar min da bargon nan, sanyi nake ji. Me ke damun ki ne haka Bahijja? Ba ni da lafiya wallahi, komai ma ciwo yake min, ga zazzaɓi. Fita Sumayya ta da sauri, bata ga Umma a falo ba sai ta yi ɓangaren Momi. Ko gama faɗa Momi bata yi ba ta wuce da sauri zuwa ɓangaren Umma. Umma ganin Bahijja ta shigo a gigice take tambayar ta lafiya, ko ba ta amsa ba ta yi ba ta wuce Binta ta a baya. A can part ɗin Momi, Mujahid na zaune yana shan tea a dining, yana jin an ce Bahijja ba lafiya ya ture kwaf ɗin gefe ya dafe kai. Zuwa can kuma ya miƙe ya fice falon, ɗakin sa ya shiga ya fito ɗauke da first aid box. Babu kowa a falon sai ya doshi ɗakin da yake jin alamar mutane ciki, saboda shi bai san ɗakin Bahijja ba. Cikin ɗakunan da ke falon bai san wanne ne nata ba. Tsaye a bakin ƙofa yana kallon yadda Momi ke rarrashinta tana share mata hawaye, ita kuma sai dafe ciki take yi. Umma ce ta ce, yauwa Mujahid, duba mu ita ko da taimakon da zaka bata. Bai ce kuma bai sunkuya yana kallon fuskarta wadda ke rafe sai ruwan hawaye ne ke zuba. A 'yan mintoci ya gano tana ɗauke da zazzaɓi mai zafi sai kuma ciwon ciki.
Magani ya bata, ya mata allura tukunna ta kwanta. Bata daɗe ba kuwa bacci ya ɗauke ta. Bayan sallah azahar ya shigo falon, Bashir ya samu yana cin abinci. Ya ƙarasa wurinsa cikin murmushi Bashir ya ce, "Bokan Turai, yau baka leƙa asibiti ba ne?" Ya motsa fuska ya sannan ya amsa, "Ban fita ba." "Ok to bismillah," ya tura masa plate. Girgiza kai ya ce, "A ni na ƙoshi." Hira suka yi amma hankalinsa na kan ɗakin Bahijja. Zuwa can ya miƙe yana duban Bashir. "Bari in dubo cikin yarinyar can." Bai jira amsarsa ba ya doshi ɗakin. Bashir murmushi ya yi cikin girgiza kai ya miƙe ya fice daga falon. Barci take yi ya zuwa lokacin. Cike da kwanciyar hankali take baccinta. Tsayawa ya kanta ya tsira mata ido yana karewa sura ta kallo. Wani harba ya ji ƙirjinsa yana yi. Ya ware ido cike da tsoro ya motsa tare da buɗe hannayensa ya rungume a ƙirjinsa. Yana kare mata kallo cike da nishaɗi. Istighfari ya yi tare da juyawa da sauri ya fice daga ɗakin. Sai dab da la'asar Bahijja ta farka, ta ji ta saka ba inda ke mata ciwo, sai kaɗan kaɗan. Banɗaki ta shiga sai da tebur sannan ta watsa ruwa ta fito. Tana fitowa ta samu Sumayya zaune a bakin gado tana waya. Ganin fitowar ta yasa ta katse wayar ta dube ta cikin kulawa. Ta ce, "Adda, ya jikin?" Takan kira ta da Adda so da yawa musamman tana cike da nishaɗi. "Na ji sauƙi, haka ake so, Allah ya ƙara lafiya." Amin, ta amsa tana gyara zama a stool da ke gaban mirror. Simple makeup ta yi amma ta yi kyau na ban mamaki. Ta feshe jikinta da turare masu kamshi. Ta dubi Sumayya, "Momi tana nan kuwa?" "A'a, ta fita yanzu amma na san kafin magariba za ta dawo." "To Allah ya dawo da ita lafiya." Umma ce ta shigo riƙe da plate ta mika Bahijja. "Ki cinye yanzu." "To Umma." Murmushi Umman ce ta fice suna hira har ta cinye suka fito falo suka zauna. Suna taya Umma kallon programs ɗin da take kallo. Haka nan Bahijja ta soma jin kunya haɗuwarta da Mujahid. Gudun kada ya tsokane ta na kukan allura da ta yi. Shi kan fargabar da ke shiga zuciyarsa ne idan sun haɗu shi yasa ya janye haɗuwarsu. Kwanci tashi ba wuya ga su Bahijja sun shiga SS3 suna shirin zana jarrabawar fita. Cikin nasara suka kammala exam ɗinsu. Sai a da samun sakamako mai kyau. Tsakanin sati 2 da gama exam nasu aka sa lokacin yaye suna hadda Alkur'ani da suka yi. Na haka duk suka kasa zaune suka kasa tsaye. Shiri suke yi sosai, ba su da lokacin kansu. Dan kullum sun fita sai yamma suke dawowa saboda karatun da suke ba da. Domin ana son dukkan ɗalibai su karanta Alkur'ani sau 60 ko rabin sa kafin lokacin yaye su ya zo. Ana gobe taron da yamma Bahijja da Sumayya sun dawo daga ritocin suka sami Yaya Bashir tare da Bilal a harabar gidan. Zaune suna hira cike da mamaki Bahijja ke kallon shi domin ba su jima da yin waya ba amma bai faɗa mata yana nan ba. Ko kallon inda suke Sumayya ba ta yi ba, za ta wuce Bahijja ta fusgo kafaɗarta ta dawo da baya ba shiri. "Wai sista, me kike nufi ne?" "Na me fa?" Harara ta dalla mata tare da janyo hannunta suka nufi inda su Bashir ke zaune. "Wallahi ki kiyaye ni da son wulaƙanta min saraki." Ta faɗa mata cike da raɗa. "In an kifa zan baki mamaki. Akan bare zaki ɓata mini?" "Ya Bilal ba bare ba ne, na sha sanar miki da hakan Sumayya." "To na ki aminta, sai yaya kenan?" Wani kallo ne cike da takaici ta cillo mata, za ta yi magana ta saurin janyo ta da ƙarfi suka ƙarasa gurin. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.